Gaisuwa da fatan alkhairi ga ma'abota saurare da kallon wannan tasha ta Hula da Kallabi. Barkanku da warhaka, muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma gashi Allah ya nufe mu da kawo muku wani sabon bidiyon mai taken ta yadda zaki gane namiji yana ƙaunar ki ko kuma yana son ki ba tare da ya gaya miki ba. Ku biyo mu domin ku ji wannan bidiyo. Madalla, barkamu da dawowa. Idan wannan karin ne kuka fara sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna roƙon alfarma da a danna mana wannan alama ta subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa domin samun wani sabon bidiyon idan mun ɗora a nan gaba. Kuna iya yin sharing ɗin bidiyon domin 'yan uwa su gani su amfana. Muna godiya. Wato taken bidiyon kamar yadda muka faɗa a yau shine ta yaya zaki gane namiji na son ki ba tare da ya gaya miki ba. Akwai wasu alamomi da namiji yake nuna wa mace idan yana son ta kuma baya so ko kuma ba zai iya gaya mata ba, sai dai ya sanar da ita ta irin wannan alamomin wanda yake ganin shine ya fi masa. Kamar yadda muka riga muka sani, maza suna suka tara, amma kowa da irin yadda yake gudanar da lamuransa, kuma kowa da inda yake ganin in ya bi wannan hanyar ita ce za ta kai shi ya samu nasara. Akwai mazan da zaka ga ba sa iya noƙewa idan sun ga abin da suke so, musamman mace, za su iya tunkararta su shaida mata. Akwai kuma wanda za ki ga ba wai don tsoro ko wani abu ba, a'a, sai dai don haka yanayinsu yake, ko don kunya, ko kuma iya adadin ƙaranci, ko kuma iya adadin ƙarfin gwiwar da suke da shi shine su sanar da ita ta hanyar wata wasu hanyoyi, amma ba tare da sun buɗe baki sun faɗa mata ba. To ku biyo mu a hankali, za mu yi muku bayanin yadda wasu mazan suke nuna wa mace cewa suna son ta kuma har ta gane. Alama ta farko ita ce alamar abin da ake kira wato ta ɓangaren toshi. Toshi mai zaman a ɓangare ne mai zaman kansa yadda ake bayyana soyayya ga mace, wanda za a gane ta wannan hanyar. Misali, idan mutum na son mace, zai dinga yi mata kyauta ko ta kuɗi ko ta kayayyaki, siyo mata wasu abubuwa na amfanin ƴa mace wanda ba ka fiye yi mata ba a da kafin ka fara santa. Amma fara sannan nata da kai zai sa ka dinga yi mata irin wannan toshi, ko dai ka bata kai da ita ko kuma ka aika a bata, wanda wannan yakan alamanta ko kuma yakan nuna cewa akwai alamar tambaya a irin wannan toshi ko kuma kyauta da kai mata. Sai ɓangare na wato gaisuwa. Wasu mazan sukan nuna wa mace suna ƙaunarta ta hanyar yawan aika mata da gaisuwa, ko dai su aika wani wanda ya shafi ko ɓangaren ƙawa ko 'yan gidansu ko dai wani na kusa da ita wanda zai gaya mata cewa wane na gaishe ki. To yawan tura wannan gaisuwar ko kuma kai da ita, in ka ganta kafin ta ma ganka ka gaishe ta, ko kan ta ce ta gaishe ka kai ka gaishe ta. To irin wannan shi ma idan abu ya ɗore, yawan wannan gaishe-gaishen yakan alamanta ko kuma yakan nuna wa mace cewa wannan fa da yake yawan yin wannan gaisuwar to da alama yana son ta ne. Sai kuma ta ɓangaren wato social media, wato hanya abin da ya shafi intanet. Shi ma idan namiji na son mace, wani yakan yi amfani da wannan hanyar wajen sauƙaƙa wa kansa isar da saƙonsa gare ta, ta hanyar yawan wato a yin chatting ko kuma yin chatting da ita, ma'ana yin hira da ita ta hanyar dandalin sada zumunta akai-akai, wato ba kamar sanda baya son ta ba ko kuma ba kamar sanda bai fara son ta ba. Zai dinga yawan yi mata chat, wato zai dinga mata magana ta social media a kowane lokaci. Idan ta bashi amsa guda ɗaya, zai bata guda 10. To wannan ma wata alama ce da take nunawa cewa namiji na son mace. Sai kuma ta ɓangaren kare muradi, wato kare interest ɗinta, idan a cikin taruka ne ko a zama irin na makaranta ko wurin aiki ko kuma taro da za a ce maza da mata sun haɗu. Idan namiji na son ki, za ki ga a ko da yaushe yana ƙoƙarin ya kare wani muradin ki, Duk wani batu in ya taso naki, duk irin ra'ayin da kika ɗauka shi ma shi zai ɗauka. Ba shi da ra'ayin kansa in dai kina wurin. Ko wani abu aka da ake so a yi, sai ya lura ya ga ina kika fi ba wa muhimmanci ko kuma ina ke kika zaɓa, to shi ma nan zai yi. Kuma in wani ne yake shirin ya soki lamarinki ko ya ƙalubalanci wani abu da ya dangance ki ko ra'ayinki, za ki ga yana ƙoƙarin kare wannan ra'ayin naki. To wannan ma wata alama ce take nuna wa mace cewa namiji na son ta, ko da bai fito ya gaya mata ba. Sannan akwai ɓangare na ba da kulawa. Kamar ga yadda na faɗa, idan misali ɗalibai ne ko kuma wurin taro ko wurin aiki, duk inda za a ce an haɗu maza da mata, to idan da akwai namijin da yake nuna so ko kuma yake son ki, a wannan lokacin kikan iya ganewa ta wajen yadda yake baki kulawa. Duk wani abu da kike buƙata, kafin ki magana za ki ga ya samar da shi ko kuma ya je ya samo, ko ya dinga tambaye ki ya za a yi, me kike so, da kulawa dai sosai. Idan namiji ya fiye baki kulawa, to akwai alama ta so a ciki. Ko dai a misali a ce ba wai ɗan uwa ne ba, babu wani abu da za a ce zai iya haɗa ku soyayya, kulawa ba irin ta ɗan uwa ba, ma'ana kulawa ta bare. In dai kika ga namiji ya dage akan baki kulawa, to tabbas akwai alama ta so a ciki. To ta irin wannan abubuwa ko kuma ta irin wannan hanyoyi, mata da yawa sukan fahimci namiji na son su ba tare da ya fito ya furta musu, ya gaya musu cewa wance gashi gashi a halin da nake ciki game da ke ba. A jama'a masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata kun ji daɗin wannan ɗan takaitaccen bidiyo da muka kawo muku a mai taken ta yadda zaki gane namiji na son ki ba tare da ya gaya miki ba. Muna fata kun ji daɗin bidiyon. A tara a gaba domin samun wani bidiyon irin wannan. Mu huta lafiya.